Masu kallon mu a nan tashar Farin Wata Shakallo, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu da ke zo muku daga wannan tashar. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu muna tare da Ibrahim Dasuki Nakande, tsohon minista na watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. Sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke birnin Qatar. Sannan Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na NTA. Sunana Umar Faruk Musa. Kamar da muka yi muku alwashi a kwanaki da suka gabata game da a kashin farko na wannan shirin, mu yi wa masu kallon mu alkawarin cewa za mu dora daga waccan badakalar da muka fara kwarmato a kanta ta irin barna, cin hanci da rashawa da taɓargaza da wani sashe na kula da albashi na ma'aikata a hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Katsina ake zargin suna tafkawa na yin ma'aikatan 'yan sanda na boge, inda Najeriya ke hasarar dubban miliyon naira a kowane wata a hannun irin waɗannan jami'an da abokaninsu da waɗansu masu faɗa aji waɗanda ke ɗaure musu gindi domin su ci gaba da tafka wannan badakalar a daidai lokacin da ƙasar Najeriya ke kuka na tattalin arziki. Sannan kuma wai jami'an 'yan sanda na Najeriya ba su da isassun kayan aiki, ga wasu suna wandaƙa da tazarci hankali. Malam Nasiru, za ka tuna irin bayanai na ƙazamtar wannan abun da muka ta faɗa a kai, da wanda yawa kwarmaton da yanzu ake farautar wasu ma ana tunanin za a iya halaka shi. Sannan su jami'an da abun ya shafa sun zagaya suna ta kamun kafa gurin masu faɗa aji a sassa daban-daban na ƙasa, musamman a ɓangaren 'yan sanda da ɓangaren bincike-bincike ko ɓangarorin da ke binciken cin hanci da rashawa a Najeriya. Amma da duk da wannan, Safeto Janar na 'yan sandan Najeriya Adamu Muhammad ya fito fili ya kafa kwamiti domin a gudanar da cikakken bincike domin a gano gaskiyar abin da ke faruwa da nawa ne ake yin handama da babakere a kowane wata da sunan ma'aikatan boge da dai sauran abubuwan da suka shafi wannan kwarmato da aka yi. To, bayanan da muka samu suna nuna cewar 'yan sandan da suka fara binciken ma, kafin su kawo ga sabon koken da aka yi, akwai tsohon binciken da aka fara a shekarun baya. Wannan badakalar da suka gano ta mafi wadda yanzu ake magana cewa ana ayyanawa a ɓangaren biyan albashi na 'yan sandan jihar Katsina. Wani ƙarin haske ko tsokaci za ka yi akan wannan barnar da ake wa Najeriya?
To, wannan zai nuna mana a fili kan cewa ga ma inda matsalar tsaron nan take ta jihar Katsina. Shi yasa abubuwan suka taɓarɓare, suka zama wato ana kuntuka ta'annati iri-iri, kuma an ɗauki cewa akwai 'yan sanda kaza ko dubu kaza a Katsina, alhali 'yan sandan da suke kan takarda ga su kaza ne, amma waɗanda suke na zahiri watakila ba su kai silisin waɗanda ake da su ba. Saboda haka ya za a yi a yaƙi har a yi nasara a yaƙin da ake da 'yan ta'adda tunda babu waɗannan mutanen? Kuma abin mamaki shine wai shi IPPS ɗin nan da aka ƙirƙiro da shi a Najeriya, ai an yi shi ne domin ya rage wato irin wannan badakalar da ake da wanda muka ji lokacin da ana cewa ana NA. To, lokacin NA ai shine aka yi irin wannan abubuwan, a riƙa sirka sunayen mutane a ciki ana yin abubuwa. Amma yanzu ya kamata a ce wannan IPPS ɗin ya zama abin da zai zama kandagarki da irin waɗannan rashin mutunci da ake yi na iban kuɗin mutane, iban kuɗi wanda ma ba kai ba gindi. Za a samo mutane kawai waɗanda ba abin da ya haɗa su da aikin ɗan sandan nan, a riƙa sa musu albashi, suna zuwa wasu mutane na karɓe albashin, ana ɗan ba su tukuici kowane wata, kuma a yi haka. Wanda wannan shine hanyar da suka bi Wajen yin irin waɗannan abubuwan. Saboda haka gwamnati ya kamata a ce sun tashi tsaye, ko da yake shi babban speto janar na 'yan sanda ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya shigo da wannan, amma ya kamata shi ma ya la'akari da cewa akwai wasu manya-manyan jami'ai a ofishinsa waɗanda wasu ma an ce har sun kai mukamin DIG, su ne suke ƙoƙarin karkatar da wannan harka ta dawo ƙarƙashinsu domin su ci gaba da kashe ta.
Muhammad, babban laifi na albashi ko ma'aikacin bogin nan, gwamnatin tarayyar Najeriya ita ma ta gudanar da irin wannan binciken wani lokaci da shugaba Buhari ya shigo mulki, kuma aka gano ana wandaƙa da biliyan 50 a kowane wata da sunan ma'aikatan boge. Ƙasar Najeriya ta daɗe tana mummunan hasara akan wannan tsarin. Shi yasa ma aka fito da wasu tsare-tsare ko aiwatar da asusu bai ɗaya, ta tabbatar da kowa za a biya albashi da BVN din na, wato ɗaukar hoton hannunka, makin hannu da babu wani mai irin shi a duniya in ba kai ba, da dai tabbatar da ba waɗanda ke ansan albashi so biyu ko so uku a ma'aikatu daban-daban. To ashe yanzu wata dabara kuma aka fito don a ɓata wannan tsari na IPPIS, wanda ake amfani da kwamfuta ko yanar gizo ko na'urar masu ƙwaƙwalwa domin tabbatar da an bi ka'ida, ba a yi irin wannan wandaƙa ko coge ba. To amma an ce wai mai son abunka ya fi ka dabara. Yanzu abun da ake shine sai a ɗauko mutum ka cokan, a ɗora mai uniform, a ɗora mai mukami, a ɗauke shi hoto, a ba takardar ɗaukar aiki, a buɗa mai asusu, a yi mai komi, cikakken ɗan sanda na gaskiya, amma na boge ne. Shin har yanzu ba mu ji hukumomin 'yan sanda ko sauran na tsaro inda ake da irin wannan wandaƙa ko badakalar sun fara ɗaukar matakan tantance cewa an bi kari da ka'ida, domin waɗanda aka yi zargin sun je Katsina su yi irin wannan bincike, rakiya aka yi musu da maƙudan kuɗaɗe da kuma su ma fataloyin ma'aikatan da za su riƙa ansa kuɗaɗen su a kowane wata?
To Umar, lallai in ka kula masifar da ake ciki dangane da batun harkar ma'aikata na boge, yadda da 'yan Najeriya suka ɗauke ta da kuma yunkurin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi na kusan dawo da biliyan 50 da ka ambata a baya, to kusan sai a ce yanzu masifar da ake ciki ta wuce waccan ta baya. Domin me? Domin wannan abubuwan fa duk badakalar da ake faɗa ba a wani ɓangare na gudanarwa na gwamnati ba ne, ba wani ɓangare ba ne na farar hula da za a ce za a tada ɗan sanda ya je ya kamo. Ɗan sanda fa gaba ɗaya ƙara magana ce. Duk inda aka yi aka ce maka yau laifi ya taso, ɗan sanda ne duk inda yake. Sannan kuma ko a constitution, a kundin tsarin mulki, ka duba irin power da ɗan sanda yake da ita. To a ci wai yau a gidan ɗan sanda ake wannan badakalar. Kuma abun tsoron a cikin tafiyar ma a gidan ɗan sanda ɗin, Umaru, ba magana ƙananan wai kurata ake aje a shimfiɗa sunayensu haka ga su nan barkate kamar dozin dozin a ce ana ɗauka ba. A mukaman nan har da superintendent, assistant commissioner da sauransu duk na bogi. Kuma an riga an shirya su, an sa su a wannan tsari na kwamfuta na zamani, sai dai kuɗi kawai su dinga shiga a jihon waɗannan mutane da suke a sama. Sun zama aluja, sun kuma riƙe ƙarfin kuɗi, an rasa yadda za a yi da su. A saman ma kaga kenan idan ta wani abu ya taso, suna da ƙarfin kuɗin da za su iya zuwa su ba da toshiyar baki. Idan ka ce babu masu karfa masu cin hanci a sama misali, to ya aka yi a tsakiya aka samu? To wannan shi zai nuna maka. Sannan kuma zamanin da ake ciki, Umaru, zamani ne na dukiya din, dukiyar da take da matuƙar tasiri. Duk wanda yake da kuɗi zai abin da kusan ya ga dama a zahiri. Dama dokar ita ce kawai ta rage mu talaka, ta rage wa 'yan ƙasa, wadda za a yi amfani da ita su fita daga cikin wani hali na lahaula. To yau gashi ta faɗa gidan 'yan sanda.
Alhaji Ibrahim, wannan magana ta wannan wandakar, wannan na biyu kenan da aka busa wusur kuma aka kwatanta barnar da aka yi wa tattalin arzikin Najeriya ta hannun biyan ma'aikatan boge na 'yan sanda maƙudan kuɗaɗe, biliyoyi ake fitarwa ana wandaƙa da su. Wannan na baya-bayan nan ma, kamar da bincikenmu ya nuna, bai kai wani na farko da aka fara bankaɗuwa ba can dai a jihar Katsina, inda ya yi ninkin ba ninkin na wannan na baya bayan nan, kamar da aka ce jami'an da suke gudanar bincike da Safiyar Janar na 'yan sanda ya sa a yi suka fara ganowa. Wato kafin su kawo ga wannan sabon koken, sun afka ma wata tsohuwar badakalar da an fara binciken aka watsar, watakila an yi toshiyar baki, an yi kashe mu raba, aka hana binciken ya yi wani tasiri. Shin anya da wancan tsohon da wannan sabon da ake ƙoƙari a duba ko za a yi shi, ba za su zo su bi hanya iri ɗaya ba idan dai masu faɗa a ji Sun ma fara shigowa suna neman da za a yi walawala a kashe maganan nan, bayan har babban banki na Najeriya CBN an je an gudanar bincike, an gano cewa da kamshin gaskiya akan zarge-zarge na wannan badakala da aka yi.
To ai wannan abin kusan ma ko da ma an yi binciken, an kammalar da binciken, wasu sababbin mutane kuma za a saka idan ba an saka wasu matakai na tsaro ba. Abin da za mu yi la'akari da shi a wannan abu, wannan tsohon a ɗabi'a ce da aka saba ko yaushe ma'aikatan gwamnati sai an samu inda mutane suka ƙara sunaye na ma'aikatan da ba sa nan, wato ma'aikatan bogi, domin su dinga samun wani kuɗaɗe daban-daban. Idan muka yi la'akari da abin da ya faru a Katsina, kusan shi ɗaya ma daga cikin kwamandan ɗin, shugabansu, shugaban wannan abu, kusan nashi ma'aikatan da yake karɓan albashinsu wanda kuma ba 'yan sanda ba ne, kusan 200 aka samu. Sannan su kansu wanda suka je yin binciken an bi su da kusan miliyan 370, kuma aka ƙara musu ma ma'aikatan bogi wanda kuma za su dinga shan fura da nono da shi kowane wata. Sannan babban al'ajabin wannan abin, yaya za a yi a ce an kawo ma'aikata na ƙarya amma ana ta ba su matsayi matsayi, manya-manyan matsayi, wanda ana ba su kuɗaɗe na fitar hankali a wannan sunan matsayin, kuma ba su taɓa taka ko filin ban bol na makarantar horarwa na 'yan sanda ba a ƙasar nan? So wannan ma shi ɗaya na ɗaya daga cikin abubuwan mai yiwuwa da ƙungiyar nan ta ASUU, wato abin nan na malaman makaranta na jami'o'i, na university, kasan an so a mai da su cikin wannan tsarin IPPIS ɗin wanda da shi ake amfani ake satan wayannan kuɗin, suka ce su ba su yadda ba. Allah, Allah, wallahu ya alamu, ko saboda kada su ma a gano su ne ko kuma ba saboda a gano su ba ne, ba wanda isa ne. Dan an ji kyakkyawan niyyar wajen sa wannan tsari na IPPIS domin a tabbatar cewa an rage yawan wayannan badakala da ake yi da kuɗaɗen gwamnati a sunan ma'aikata wanda ba sa nan.
Malam Nasiru, maimakon a mai da hankali a binciko, a kamo, a horar da waɗanda aka yi ma wannan zargin, mun samu bayanin cewa an gayyato su na 'yan kwanaki, an sallame su, sun ce sun ci gaba da yin harkokinsu. Hasali ma masu kwarmato nan yanzu an taso su a gaba ana so a halaka su da tsoratarwa da tarewa da yawan buge-bugen waya, ana firgitawa ko ana ba da tsoro, ana wato an fara ɗaukar matakan da za a nemi a kashe waɗannan maganganu. Akwai abin da hukuma ta Najeriya za ta yi domin ta tabbatar da wannan binciken ya zama tabbas kuma an gano waɗanda ake zargi, an yi masu hukunci, ko kuma an ɗauki matakan gudanar bincike domin a bankaɗo ɓarnar da suka yi, a musu hukunci kamar da dokokin Najeriya suka tanadi a yi?
Wato da farko, tun da aka ce akwai wannan badakalar, shi babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi ƙoƙari da ya fara cewa a yi wani abu, amma ya kamata a ce ya wuce nan. Abin da ya kamata ya yi shine ya ƙoƙarin dakatar da dukkan ma'aikatan da suke wannan ɓangaren a Katsina, a ɗauki wasu sababbi a kai su gurin, domin ta haka ne kawai za a iya gudanar da binciken da zai zama sahihi da zai ba da haske na yawan abubuwan da ake yi. To muddin aka ce za a ci gaba da tafiya da waɗannan mutanen, to har abada fa ba za a bankaɗo abubuwan da suke yi ba, tunda za su ci gaba da toshe kafafe ne, suna da kuɗaɗe masu yawa a hannunsu da za su iya canja duk wani abin da ake so a canja. Babban abin da ya kamata a yi, tun daga nan Katsina har babban ofishinsa na nan inda ake IPPIS ɗin nan, ya kamata a ce sun yi tracing yadda ake, sun bi kadin yadda ake biyan kuɗaɗe na albashi. Kai ba ma a Katsina ba, su bi a dukkan sauran jihohin nan. Tun da wannan abin yana faruwa a Katsina, ko shakka babu yana faruwa a wasu wurare da ya kamata a ce shi Inspector General na 'yan sanda ya tashi haikan na tabbatar da cewa an yi wa tufkar hanci.
Muhammad Ai Usman, an tura koken nan zuwa ga ofishin EFCC na Najeriya da ofishinsu da ke Kano, yankin Kano da Abuja. An tura ma ICPC a ofishinsu da ke Kano da nan Abuja.
Amma in ba bayani ko yunkurin da aka samu 'yan sanda sun yi ba, waɗannan hukumomin guda biyu na bincike, waɗanda su ne ma fiye da 'yan sanda ya kamata su sa ido su binciki, tun da 'yan sanda ne ba ma ofishinsu ba, amma ba abin da suka yi kawo yanzu da muke wannan bayanin. Shin wannan ya nuna cewa an toshe musu bakin ne, ko kuwa a'a akwai abin da ba a shiga, ko akwai wani dalili kwakwara da za su iya gabatarwa shugaban ƙasa alal misali da ya sanya ba za su yi aikin da aka miƙa masu bisa ga doka na binciken irin wannan badakalar idan an gano ba?
To Umar, idan muka fa duba irin wannan hali da ake ciki, misali al'amura sun yamutse da yawa. Sannan kuma kamar yadda na bayyana tun farko cewa an kai wani mataki da kusan mutane yaki haram yaki halal ake tafiya a cikin irin wannan. Wato ba mamaki su wa'annan hukumomi na EFCC da ICPC hankalinsu da aka je ana wannan batun ba ma a nan yake ba, a wani guri yake. Domin me? Kamar bayanin da Malam Nasiru Zaharaddin ya yi a wancan shiri da ya gabata, ya kawo cewa ita su kansu wa'annan hukumomi ba su da cikakkun kuɗi na gudanarwa. Sannan kuma idan da cikakkun kuɗin ma misali, shin waɗanda suke tafiyar da su sun cancanta, sun kai matsayin da za a ce sun cancanta? Idan kuma sun cancanta, akwai isassun ma'aikata na yin waɗannan abubuwa? Saboda haka kusan abu ne fa da dole sai an tashi gaba ɗaya an yaƙi wannan matsala ta fadakala ta cin hanci da rashawa, an kawo ta ga abin da kuma hanya guda ɗaya tilo da za a bi ita ce a kaɗa kurna, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa dai har ila yau, a kwashe waɗanda suke Katsina, a ɗauko wasu cancantattu. Ai akwai su a fayil ɗin aka duba, akwai waɗanda an san 'yan sanda ne na Allah da Annabi, har maganan da ake ba su ma san hanyar cin hanci da rashawa ba, kuma su suka sa ma kansu wannan dokar. To a zaƙulo irin waɗannan a sake su su yi aiki, su za su fito da irin wannan badakala. Amma in aka tafi a haka, ba shakka abubuwan ba wata makoma ta gaske a nan gaba.
Alhaji Ibrahim, minista a ma'aikatar kwadago ta Najeriya, wato Festus Keyamo, ga alama ya shiga kafar wando ɗaya da shi da 'yan majalisar dattawa na Najeriya da ke bincike akan hanyoyin da hukumarsa ko gwamnatin tarayyar Najeriya ta bi wurin ɗaukar ma'aikata, ko za a ɗauki ma'aikata a 1,000 a kowace ƙaramar hukuma ta Najeriya, inda suke so ya ba su bayani hanyoyin da ya bi da yadda aka ɗauki ma'aikatan, domin sun dage suna so su sa baki su ba da tasu shawara, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su damar sa ido akan dukkan ayyuka. Festus Keyamo lauya ne, kuma ya daɗe yana gwagwarmaya na nuna 'yanci da sanin hakki. Ya nuna cewa ba su da hurumi bisa ga doka na su yi wannan, domin hakki ne na ɓangaren zartarwa. Don haka nan dai aka samu rikici ya kaure tsakaninsu. Shin wannan rigimar ina za ta kai wannan tsari, tun da majalisar nan ita ce za ta amince a ba da kuɗaɗe, gwamnatin tarayya ita ke aiwatarwa? In majalisa ta ƙi ba da kuɗaɗen da za a biya albashin nan, shin ba wata rigima ce za a yi tsakanin ɓangarorin guda biyu kenan?
Babu wata rigimar da za a yi. Na ɗaya dai, kamar yadda ka faɗa, su majalisa majalisa ce ta dokoki, su suna da wannan hurumin yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su cewa duk abubuwa harkoki na gwamnati da kashe kuɗi da yadda ake wasu ayyuka, suna da daman da za su je su binciki wannan, su gani an bi dokoki da aka kakafa na yin wayannan ayyukan ko ba a bi ba. To a cikin wannan ɗaukan ma'aikatan nan, gwamnatin tarayya ta shirya cewa za a ɗauki ma'aikata 1,000 a kan duka kowace ƙaramar hukuma za a ba da 1,000. To abin da kuma kowanne wanda aka ba su 1,000 nan za a biya su 20,000 20,000 na tsawon wata 3. Aikin gaba ɗaya ƙayyadajje ne na tsawon wata 3 ne, wanda duk aka ɗauka maza da mata da za a ɗauka su yi wannan aikin, ba wani aiki ne babba za su je, za su yi aiki ne na shara na kuma kwashe datti daga gwata. So shi nan sai ya je ya ba su duk ga tsarin da ya kafa ƙungiya. Kowace ƙaramar hukuma akwai ƙungiyoyi na Jama'atu Nasril Islam, akwai na Kiristoci, akwai na kaza, akwai na masu zaman kansu da sauransu. Duk ya gama gaya sai suka ce suna da shawara. To su gaskiya shi a fahimtar shi, shawarar da suke so su bayar, suna so su karɓe abin ne Domin su sa nasu sunayen, saboda su 'yan siyasa ne da suke ganin cewa ya kamata su da za su bayar din shi ne za sa. To da yake babban lauya ne, sai ce a'a, shi ya san ga inda za a yi. So wannan abin ƙarshen ta duk rikicin nan za a yi, ba abin da zai canza. Gwamnati, ita majalisar zartarwa, wato a ƙarƙashin shugaban Buhari, za su ci gaba da abin da za su yi. In ma suna so su dai su zo su roƙa a ba su wani abu.
Malam Nasiru, wannan abun bai ɗore maka kai ba, ganin cewa majalisar nan ta taɓa faɗi da kanta ta hannun shugaban cewa duk abin da shugaba Buhari ke so za su yi, in an ce ma 'yan amshin shata ne, sun yadda su 'yan amshin shata ne, domin tsari ne za su fito da shi da al'umma za su ci moriyar zaman ɓangaren zartawa da na majalisa, ba a ta yin rigingimu da kace na ce da ya saba faruwa tsakanin masu gudanar da mulkin ƙasa ba?
To ai so duka so ne, amma son kai ya fi. Ana zargin sun rena ɗan abin da aka ba su ne. Ana zargin wato kashi 15 kawai aka ba su na waɗannan ma'aikatan da za a ɗauka da za su yi aikin wata 3. To su 'yan majalisa sun kawo wata hujja na cewa ai suna da 'yancin su duk abin da suke so. Sun kuma ɗauko babi na 5 a cikin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 88, wanda ya maganar ƙarfin da suke da shi na bincike, amma na bincike ne. Shi minista yana cewa ba zai yadda ya ba da aikinsa wani ya masa ba. Wannan aiki ne na ɓangaren zartarwa. Su kuma harkarsu ta majalisa, sai in an zo sun ga zai wani aiki wanda ba shi kenan ba, su ce to wannan abu da kai mun bincika cewa ba daidai ba ne. Amma kafin ya fara aiki ya je ya same su ya ce ga yanda zai aiki, to wannan gaskiya shi a matsayinsa na gogaggen lauya yana ganin wannan abun bai yiwu ba. Kuma ba a daɗe da yin wannan ba, kusan 'yan sa'o'i kaɗan bayan wannan abin ya faru a majalisa, sai shugaba Buhari ta bakin ministansa na harkokin yada labarai, wato Lai Muhammad, ya fito ya ce shugaba Buhari ya ce daga yau babu wani ma'aikacin gwamnati da yake ɓangaren zartarwa da wani zai rubuto ko wasiƙa ko ya kawo katinsa ya ba da umarni a ɗau wani aiki, ko ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ko 'yan garinsu a ɗauke su aiki, ko kuma a ba su wata kwangila ta aiki a gwamnatinsa. Wannan ya ce ya zama haram.
Muhammad Ai Usman, ai so tari shugaba Buhari zai fito da tsari ingantacce wanda aka yaba, wanda aka ga cewa tsari ne wanda aka san shugaba Buhari a san da ya mulki na farko na jajircewa wurin bin ka'ida da yin abubuwa daidai da hana a yi badakala. Amma so tari ana ganin ko ya irin wannan maganar, bayan 'yan kwanaki sai ta bi ruwa ta wuce. Ya za a iya tabbatar cewa wannan karo cewa ma'aikata manya ko masu galihu a ƙasa ko masu iko ko waɗanda ke ji suna iya faɗa a ji ba su ci gaba da yin wannan wandaƙa na wurin samar da aiki wa 'ya'yansu da 'yan uwa da abokani da 'yan anguwansu da makwabta, saɓanin a bar 'yan ƙasa kowa ya nema a asusu ɗaya a samu bai ɗaya ba tare da wani mai uwa a gindin murhu ya fi samun miya mai ja ba?
To Umar, kamar yadda ka shimfiɗa wannan tambaya, idan muka duba shugaba Buhari yanzu ba shugaba Buhari na wancan baya ba ne da lokacin mulkin soja da kuma ya tafiyar da ƙasar a irin wancan yanayi. Ya tsinci kansa hali ne na tsarin dimokuraɗiyya, sannan kuma da girma da kuma wahalhalun siyasa da ya sani shekara 13 kafin ya zama shugaban ƙasar nan. To amma abin ban sha'awa a nan shine, idan da misali za a samu mutane irin su Festus Keyamo din da za su kafa su tsare su kuma san darar yadda take, su amfani da dama ta ilimi da suke da ita da kuma sanin ka'ida da aka shimfiɗa ta aiki ta kowa ya tsaya a kai iyakarsa, to ina tabbatar maka da ba a samu irin waɗannan abubuwa da suka dinga faruwa a majalisa ba tun kafin zuwan shugaba Muhammadu Buhari. Domin ka ɗauki bajet ɗin majalisar nan, ka ɗauki irin kuɗaɗen da kusan in an raba abin da ake samu na bajet ɗin ƙasar nan fa kashi huɗu, kusan kashi ɗaya a hannun 'yan majalisar nan yake karewa. Amma duk da haka sai sun bi ma'aikatan gwamnati, sai sun bi manya-manyan ofisoshin gwamnati inda ake da batun ɗauka aiki ko batun kuɗi ko kwangiloli, duk da haka.
Amma yanzu wannan magana ba ana yi na 'yan majalisa ba ne. Shugaba Buhari bai ce 'yan majalisa ba kawai.
Haka.
Ya ce duk wasu masu faɗa a ji manyan ƙasa wanda suke jin su wasu abu ne. Ya ce kowa kada ya sake rubuta takarda ko wani sako ko umarni ko wata neman Kamun kafa a baiwa wasu aiki saɓanin abin da gwamnatin ce ta tsara za ta yi.
To wannan maimaici ne, tishi ne da abin da ya yi tun farko. Dama da ya shigo gwamnati ya riga ya shimfiɗa irin wannan dokoki, hatta iyalan gidansa ya tara su ya gaya musu irin wannan. To me yiwuwa ganin ga abin da ya faru yanzu tsakanin ministan ƙwadago da 'yan majalisa, shi sa ya ƙara maimaici ga 'yan Najeriya.
Ƙarshen shirin Idon Mikiya kashi na biyu kenan da ya zo muku nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Nasiru Zaharuddin, Muhammad Ishaq Usman, Ibrahim da Suki na Kande, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin nake cewa barka da safiya.